Kafin yayi wannan abin ai ya gaya musu.
Ya gaya musu.
Yace watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
Ƙwarai ko.
Yace ina rantsuwa da Allah sai na yi aika aika ga waɗannan gumakan naku bayan kun tahi. To sai kuka tahi, sai kuka dawo kuka tada an yi wannan aika aika, wa za ku tambaya? Tunda shi dama ya faɗi ai gatse ne.
Ƙwarai ko.
Yanzu kai a rayuwarka sai ka ce baka san gatse ba. Ni ka buga? Ya ce ma ban sani ba. Da kai da kai mai tambaya da shi da ya bada amsa dukkan ku gatse ne kuka yi, amma kowa ya san gaskiya.
Ƙwarai ko.
A daidai lokacin da ka bugi mutum ya ce wai ni ka buga? Wannan tambayar da kai yanzu kai a buge ka haɓa ka san an buge ka ba. Ce man ɗaya. Shi kuma da ya ce ma ban sani ba, ba yanzu yanzu yayi abun ba.
Yanzu yanzu yayi.
Ya kai ya ce bai sani ba.
Duka tsaye ne.
Duk sunan abun gatse ai.
Wallahi gatse
To yanzu nan wa Annabi Ibrahim ya gaya musu ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ya ce in kuka tahi sai na gama da waɗannan gumakan, sai na masu kaca kaca in kun tahi. Sai kuka yi tahiya, sai kuka dawo kuka tada an sare su. Sai kuka zo kuna tambaye shi suna cewa waye wannan, kuna cewa anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai kai wannan aikin me dalilin tambaye? Gatse ne yasa ya ce ku tambayi babban su.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan akwai tambaya, yanzu ka ce ka gaza gane bambancin istifhami, akwai tawbihi, akwai istifhami kuma inkari. In dai ka yi karatun larabci ka san tambayoyi iri-iri ne, akwai tambaya ta zargi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa ya zuwa ranar sakamako. Wannan karo mun juya haɗan masussuka yana tuhumar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yana jingina masa wani mummuna aiki. Wannan aiki shine gatse. Kalma ce da Hausa wanda take nufin ka faɗa wa mutum wata magana wanda ba ita ce a cikin zuciyarka ba. Kuma ka faɗa masa ne wato da niyan isgilanci ko da nufin habaici ko ba'a ko zambo ko dai gugar zana. Galibi waɗanda aka san su da wannan kalma ko waɗanda aka san su da aikata irin wannan aiki su ne mutanen da ake kiransu kafirai. Su ne waɗanda suke da wannan salo don su cusa baƙin ciki da zuwa ga waɗanda suke mutanen kirki, kama daga annabawa da kuma salihan bayi. Kafirai sun shahara ne da wannan don su ɓata da'awar annabawa. Sukan jingina wata kalma wanda a zahirinta kalma ce kyakkyawa, amma sukan faɗa wa muminai ko sukan faɗa wa annabawa. Ba na nufin yabo ba a gare su, face da nufin kushe da kuma gugar zana da kuma gatse ga su annabawan. Za mu ba da babban misalai guda huɗu idan hali ya wakana. Misali na farko, annabin Allah Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Mutanensa suka ce, qalu ya Shu'aibu asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. Mutanen Annabi Shu'aibu suke cewa annabin Allah Annabi Shu'aibu a babin gatse kenan. Ya kai Shu'aibu, ya zo waɗannan salloli naka su ne suke umartan ka da mu ƙyale ababen bautanmu wanda muka iske iyayenmu suke musu bauta, kada mu aikata abin da muka ga dama a cikin dukiyoyinmu. Muhallin shahid shine suka ce innaka la'antal halimur rashid, lalle kai mai juriya ne kuma rashidun shiryayye. Mutanen Annabi Shu'aibu sun faɗi wannan kalma ce kyakkyawa, amma ba suna nufin yabo ga annabin Allah Annabi Shu'aibu ba. Face sun faɗa ne da nufin kushe da kuma cin zarafi ga annabin Allah Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Don haka shi yasa suka ce da shi innaka la'antal halimur rashid, lalle kai halimun mai juriya ne, rashidun kuma shiryayye. Ba wai suna nufi da gaske cewa Annabi Shu'aibu haka yake ba a cikin zuciyoyinsu, amma sun faɗa ne da nufin gatse. A shi kaga wannan hali ne, ɗabi'a ce na waɗanda suke kafirai tun a farkon lokaci. Haka in muka ɗauko mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, su ma sun yi gatse ga Annabi Nuhu, ga Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Me suka faɗa? Allah ce fa makana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharuna. Amsar su suka baiwa Annabi Lut bai kasance ba face suka ce da shi akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da iyalan gidan Annabi Lut, mutanensa waɗanda suka bi shi kenan, ku fitar da su min qaryatikum, daga cikin alƙaryarku. Suka ce innahum unasun yatatahharuna, su mutane ne masu tsarki. Kaga wannan shine gatse, wato suna nufin Annabi Lut shi mutum ne mai tsarki shi da mutanensa.
Ba wai sun faɗa wannan ne da nufin girmamawa ga Annabi Lutu ba, illa iyaka sun faɗa ne da nufin cin zarafi, sun faɗa ne da nufin isgilanci da habaici da gugan zana ga annabin Allah Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Haka nan mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Yahudawa da suka yi yunkurin kashe shi. Allah ce wa qawlihim, da kuma faɗin su, inna qatalna al-masiha Isa bana Maryama rasulullah. Da kuma faɗin su su Yahudawa suna cewa lalle mu mun kashe Annabi Isa dan Maryama, sai suka ce rasulullah. Cewa rasulullah wannan shine gatse. Ba wai suna nufin cewa sun yarda cewa shi manzon Allah ne ba, da sun yarda cewa shi manzon Allah ne ba za su yi yunkurin kashe shi ba. Amma sun ce rasulullahi ne a babin gatse da habaici da gugan zana, wanda wannan ke tabbatar mana cewa ɗabi'a ce ta kafirai. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da kafirai. Ubangiji ya ce, wato kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, kamar haka ne muka jarrabi sashen su da sashe, li yaqulu a haula imanna Allahu alaihim min bainina, sai kafirai su riƙa cewa yazo waɗannan ne Allah ya baiwa a gare su a tsakaninmu. Sun faɗi wannan ne ba wai don sun tabbatar da cewa musulmai muminai suna da baiwa ba, sun faɗa ne a babin gatse da kuma gugar zana da habaici da wani abin da yake makamancin wannan. Da haka ashe wannan ke tabbatar mana cewa gatse ɗabi'a ce ta kafirai, amma haka ya haɗan masu suka ta karkare ya jingina wannan kalma ga annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda da'awarsa cike take da gaskiya, da'awarsa cike take da bayani, da kuma cike take da tattaunawa da munazara da waɗanda suke ba musulmai ba. Abin da zai tabbatar maka da wannan shine ranar gobe alkiyama Allah zai wa kafirai irin wannan abin da suke wa salihan bayi. Idan aka sa kafiri a cikin wutar jahannama, Allah zai ce da shi zuq, ka ɗanɗana, innaka antal azizul karim, lallai kai mabuwayi ne, karimun mai karamci. Haka za a faɗa wa kafiri. Ba wai an faɗa masa wannan ne don a girmama shi ba, an faɗa masa wannan ne don ya ɗanɗani zafin gatse da yake wa al'ummar musulmi, yake wa annabawan Allah. Sai a ce ka ɗanɗana azaba, innaka antal azizul karim, lallai kai azizun mabuwayi ne, karimun kuma mai karamci. Ka buwayi mutane kuma kai karimi ne, ana girmama ka a cikin mutanenka, amma baka yi imani ba, don haka ka ɗanɗana azaba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce thumma yawmal qiyamati yukhzihim, sannan ranar alkiyama Allah zai kunyata waɗanda suke kafirai. Wa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, Ubangiji zai ce da su ina ababen tarayyar nan da kuke batawa a kansu, waɗanda kuke batawa da mutane a kansu, ina suke? Allah ya kira su shuraka iya ababen tarayya na wanda kuke haɗa ni da su. Anan ba wai Ubangiji yana so ya tabbatar musu cewa yana da abokin tarayya bane, amma ya faɗa musu wannan ne a babin abin da suka yarda da shi kuma suke mu'amalantar Allah da shi a gidan duniya. Kuma ana faɗa musu wannan ne don a bakanta musu, domin lokacin da ake faɗa musu wannan za a tuno da abin da za su tuno da abin da suka aikata na shirka a gidan duniya, wanda wannan tunowar zai zamanto bakin ciki da kuma tashin hankali da kuma da na sani da cizon ɗan yatsa gare su a cikin wutar jahannama. Wannan ya faru ne a babin in kai haka Allah zai maka, kamar yadda Allah ce wa makaru wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna. Suna shirya makirci, Allah yana maida musu da makirci. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana maida musu da makirci. Ashe kaga wannan abubuwa da annabawa suka yi, wato wannan abubuwa da kafirai suka yi wa annabawa, ko shakka babu shine gatse, kuma ɗabi'a ce tasu, kuma da shi suka shahara. Don haka shi yasa Allah yake maida musu da irin abin da suka yi wa annabawa. Amma jingina kalmar gatse ga da'awar annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wannan ta'addanci ne da kuma ƙetare iyaka bisa haƙƙin annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Za mu tafi zuwa ga wato babi na gaba, abinda zai tabbatar maka cewa Annabi Ibrahim ya yi wancan ne a babin munazara, a babin tattaunawa. In ka koma cikin Suratul An'am aya ta 76, 77 da kuma 78 a jere, za ka samu wani abu makamancin wannan wanda zai ƙara fito maka da wancan bayani da Annabi Ibrahim ya yi cewa bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ubangiji ya bamu labari a cikin Suratul An'am. Ubangiji ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Yayin da ya zamanto dare ya lulluɓe annabin Allah Annabi Ibrahim, ra'a kawkaban, sai ya ga wato abubuwa na taurari a sama. Qala hadha rabbi, yace wannan shine ubangiji na. Allah ya ce falamma afala qala inni la qala la uhibbul afilin. Yayin da ya zamanto taurarin nan sun bace sakamakon gari ya waye, Annabi Ibrahim yace inni ya ce la uhibbul afilin, wato yace la uhibbul afilin, ba na son abin da yake buya, ba na son abin da ake zuwa a rasa shi bayan wasu lokuta. Ubangiji ya ci gaba da bamu labari cewa falamma ra'a al-qamara bazigan, yayin da ya ga wata ya fito, shi Annabi Ibrahim kenan, qala hadha rabbi, yace wannan shine ubangiji na. Falamma afala, yayin da wata ya zamanto ya buya, qala la illam yahdini rabbi, yace matuƙar ubangiji na bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqaumi dhallina, lalle zan kasance daga cikin mutanen da suke batattu.
Gaba sai Ubangiji ya ce falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, yayin da ya ga rana ta fito ta gama fitowa tana haskawa, qala hadha rabbi hadha akbar. Annabi Ibrahim ya ce wannan shine Ubangiji na kuma shine mafi girma. Falamma afalat, yayin da rana ta faɗi ta ɓuya, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Annabi Ibrahim ya ce ya ku mutane na, ni na barranta daga abin da kuke shirka. Wannan zai nuna maka cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam baya nufin cewa taurari da wata da kuma abin da ya shafi rana su ne ubangijin nasa da gaske. Ya faɗi waɗannan maganganu ne saɓanin yadda suke a zahiri a cikin zuciyarsa, don ya tabbatar musu da wata hujja wata take a bayyane. Hujjar ba za ta bayyana ba sai ta wannan hanya, don a yi musu bayani yadda za su gane gazawar waɗannan ababen bautar nasu da kuma rashin cancantar su da su zamanto abin bauta. A can da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin suratul Anbiya'i da suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, babban nan cikin su shine ya aikata wannan aiki, amma fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiquna, in sun kasance suna magana. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ne da nufin ya nuna musu gazawar waɗannan ababen bautar nasu. Da kai tsaye lokacin da suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne ka aikata haka ga allolinmu ya Ibrahim? Da Annabi Ibrahim zai ba su amsa kai tsaye ya ce eh, ni ne na aikata haka. To za su yanke masa hukunci kamar yadda suka yanke hukunci a ayoyi na gaba. Suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Don haka Annabi Ibrahim ya ja magana ta yi tsawo don ya samu dama isasshe ya kafa musu hujja ya nuna musu gazawar waɗannan gumakan nasu. A nan ne ma ya samu dama ya ce da su fas'aluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su allolin mana in sun kasance suna magana. A lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana nuna musu cewa waɗannan alloli da ba sa magana ba sa iya kare kansu, dan me kuke tunanin za su kare ku? Da haka dan me za ku bauta wa abin da ba zai amfanar da ku ba, ba zai cutar da ku ba? Annabi Ibrahim ya samu dama wajen isar musu da saƙon Allah cikin hikima wajen da za su gane cewa waɗannan ba su cancanta a riƙe su abin bauta ba. Haka nan a nan wurare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya nuna waɗannan taurari da kuma abin da ya shafi rana da wata, ya ce su ne iyaye, wato su ne ubangijinsa. Ya yi musu haka ne don su gane gazawarsu, domin ya san cewa za a zo lokacin da za a neme su a rasa. Da gari ya waye ya tambaye su ina wata, suka ce ai ba a ganin wata idan gari ya waye. Ina taurari, suka ce ba a ganin taurari idan gari ya waye. Dan ya nuna musu cewa waɗannan fa ba su cancanta a bauta musu ba, domin akan kai lokacin da ba a ganin su. To tunda ba a ganin su, to bai kamata ku riƙe su abin bauta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shine alhayyu alladhi la yamut, shine rayayye wanda baya mutuwa. Waɗannan kuma akan kai lokacin da za a neme su a rasa, don haka ba su cancanta a bauta musu ba. Wannan shine abin da Alqur'ani ya tabbatar cewa wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. A taƙaice abin da za mu fahimta shine jingina wa Annabi Ibrahim gatse wannan ta'addanci ne, domin ɗabi'a ce ta kafirai, su ne suke yin haka da nufin zolaya da kuma isgilanci da wargi ga waɗanda suke annabawa mutanen kirki. Da haka bai kyautu a jingina wa Annabi Ibrahim wannan mummunan ɗabi'a ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa musu abin da ya faɗa musu ne a babin munazara, wanda a babin munazara wato za ka yi ne don ka gamsar da abokin tattaunawarka gaskiyar da kake ɗauke da shi da kuma raunin wato hujjar da take tare da shi. Da haka su a lokacin sun tambayi Annabi Ibrahim damuwarsu shine wane ne ya aikata abin da ya aikata ga gumakansu. Shi kuma Annabi Ibrahim ya ɗauke su daga wannan tunani sai kai su zuwa ga wani tunani wanda yake shine mafi muhimmanci, kuma shine wanda zai haifar musu da salaha, zai haifar musu da shiriya, shine nuna musu gazawar waɗannan alloli. Ba magana ce ta wa ya aikata abin da ya aikata ga gumaka ba, a magana ce ta gumakan da aka sassare su suka kasa kare kansu, dan me za ku riƙe su abin bauta? Shikenan abin da musulmi zai fahimta. Amma ya haɗa musu suka yi ta karkare ya jingina wannan mummunan aiki ga annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanda dama wannan ɗabi'arsa ce, so da dama yakan yi yunƙurin yin ta'addanci ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya goyi gugar zana ga Alƙur'ani, ya sani ko bai sani ba, imma saboda jahilcinsa ko dai saboda son zuciyarsa da ɗauke shi ya je ya karyata wani abin da ya tabbata cikin Alƙur'ani, koko yana da wata fuska da ya kamata a fassara shi, shi ko ba haka zai ba. Za ka yi haɗa masussuka, kullum muna kiran ka zuwa ga shirya. Ka zo ka karɓi gaskiya, ka bi gaskiya ka huta, amma dukkanin abin da kake tunanin za ka samu Allah zai iya baka a nan duniya. Kamar yadda Ubangiji ya ce numatti'uhum qalilan thumma natarruhum ila azabin ghalis, mukan jiyar da su daɗi ɗan ƙalilan sakamakon kafircin su. Kamar yadda Allah ce tamatta bi kufrika qalila, ka je ka ɗan ji daɗi da kafircinka qalilan, amma fa jin daɗi ne ɗan ƙalilan. Haka idan ka doge akan abin da kake kai cewa shine gaskiya, to muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana aya akan ka, Idan kuma abin da al'ummar musulmi suke akai sama da shekara 1400 da ɗoriya shine daidai, shine sunnar annabi, shine abin da Allah kake so, to Allah ka tabbatar da mu akai kuma ka kashe mu akai, ka raya mu akai. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon kare sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan abin da ya haɗa musu suka yake kai wato ba shine daidai ba, ya Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka nuna mana aya a kansa, Allah ka gajiyar da shi, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe, Allah ka yi masa kamuwa wanda zai zamanto gagara ɗau, wanda zai zamanto izina ga 'yan baya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.